Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa usalli wa usallimu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Yawa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Tarbiyya ta Gari Jari. Shirin da muke tattaunawa da Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, malami kuma masani akan harkokin zamantakewa da kuma tarbiyya. Malam, na sake maka maraba a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tun daga farkon shirin muna magana akan yadda ya kamata asasa tarbiyya, tarbiyya ingantacciya, tarbiyya ta addinin musulunci. Muka bi matakai daban-daban yadda za a zaɓi matan da za a aura da sauransu. Har lokaci mana halin sa inda muka fara magana akan suna, wanda malam ka yi bayani akan tasirin suna akan abin da aka haifa, kuma abin da zai taimaka wajen tarbiyyantar da abin da aka haifa. Ma za mu ɗan yi waiwaye kaɗan akan abin da ya shafi sanya ma abin da aka haifa suna, wanda hakan zai iya mishi tasiri akan rayuwarsa insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka kawo ayoyin Alkur'ani akan sa suna,
Na'am.
Maryam lokacin da mahaifiyarta ta haife ta ta ce wa inni sammaituha Maryam.
Maryam, na'am.
Hakanan Zakariya, ina nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya.
Yahya. Na'am. Samiya, na'am.
To kaga waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa akwai haƙƙin sa suna wa mutum, yana da haƙƙi a sa masa suna.
Eh.
Sannan kuma sahabbai da yawa sun haifi 'ya'ya sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa musu suna.
Sallallahu. Na'am.
Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya haifi ɗa ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa suna Yusuf.
Eh. Na'am.
Hakanan kuma Anas dan Malik ya ce mahaifiyarsa Ummu Sulaimin ta haihu da mijinta Abu Talha sun kawo ɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa masa Abdullahi.
Eh. Na'am.
To irin wannan ya nuna zaɓin suna na gari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasa mana sunaye kashi uku.
Na'am.
Ya ce akwai sunan da ya fi kowanne daraja, shine a sa mutum Abdullahi ko Abdulrahman ko sunayen Allah da suka biyo baya, Abdulrahim, Abdulmalik, Abdulmalik, Abdulquddus, Abdulsalam, Abdulmu'min, Abdulmuhaimin, Abdul, haka dai ai ta tafiya da sunayen Allah subhanahu wataala.
Eh. Na'am. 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 Na'am.
To sannan na biyu ya nuna mana akwai kuma sunan da yake shine maka tsaka-tsaki, shine Alharisu wal Hammam, wanda suna ne da yake bin mutum a aikinsa.
Na'am.
Harith kaga mai noma, mai ƙwazo, mai ƙoƙari.
Nomi, na'am, na'am.
Hammam kaga mai aiki ba sakin.
Eh.
To kaga ya ce wannan shine abu na. Sannan akwai akhbasul athma, mafi munin suna a sa mutum irin sunaye da ha akwai ma wani ake zama
Subhanallah. Malik al-Muluk.
malikul muluk ko amirul umara.
Na'am. Eh.
To kaga irin waɗannan abubuwa ya ce mana shine akhbasul athma. Ko a sa mutum suna wanda za mu ga Asiya, annabi ya canza Asiya, da kaga mai sabo ba Asiya na matan Fir'auna mai alif mai madda ba.
Subhanallah. Subhanallah. Mm. Eh. Na'am.
To haka nan kuma wani ya zo da sunansa shi kuma Hazan, wanda yake nufin tsauri da tsandauri.
Mm. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Sahal, wato mai sauƙi kenan ba mai wahala ba.
Na'am. Na'am.
To daga nan malamai suka gane lalle suna yana da muhimmanci, wanda muka kasa sunayen zuwa kashi biyar.
Mm. Mm.
Muka ce akwai sunayen da suka shafi sunayen Allah din, a sa mutum Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulmalik, Al-Quddus, Abdulsalam zuwa ƙarshe.
Na'am.
Sannan akwai sunayen annabawa, a sa mutum Yusufu, Adam, Yaqub, Muhammad, Ahmad.
Na'am. Muhammad. Na'am.
Muka ce waɗannan sunaye su ne mafi darajar sunaye. Duk da yanzu sai ka ji mutane suna cewa ai waɗannan tsofaffin sunaye ne, ma'ana daɗe ana amfani da su kuma sun fi albarka.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
In ka sa ɗanka Yaƙubu, a ce Yaƙubu, wani an daɗe Ishaqa, duk sunaye ne na da.
Eh. Tsohon sosai, na'am.
Kama an fi so a nemi suna wanda yake na zamani. Shi kuma suna tunda albarka ake nema a sa mai albarka.
Wani kuma wani zamanin a samu lokaci ba a san ma'anar shi ba.
Shi ne matsalar yanzu, kawai ana bin daɗin sauti ne.
Subhanallah. Eh.
To muka ce to nan ana ciro sunaye daga cikin sunayen annabawa.
Na'am.
Sannan na uku daga cikin sunayen sahabbai, Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk ana sa sunayen sahabbai, Talha, Zubair da sauransu.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan huɗu muka ce ana sa suna da mai ma'ana, ko da baya cikin sunayen sahabbai amma yana da ma'ana mai kyau.
Na'am. Na'am.
Muka ce waɗannan ana iya sawa, wanda muka ba da misali shine da sunan da zai koma zuwa ga ma'anar damuna ko kaka ko arziki ko wadata ko yalwa, duk waɗannan yawwa muka ce waɗannan duk ana iya sawa.
Mm. Eh. Kwanciyar hankali. Mm. Na'am.
Sannan kuma akwai sunayen da ake ciro su daga lambobi, wanda muka ce ana sa awwal, Thani, thalis, rabi, khamis.
Mm. Thalith. Mm.
Muka ce mafi yawan kaga waɗannan sunaye Muhammad Muhammad aka sa, domin a tantance sai a ce Muhammadul Awwal, Muhammadul Thani, Muhammadul Rabi.
Na'am. الأول محمد نعم.
Sannan muka ce wasu kan ciro ma daga sunayen ranaku irin su ɗan Asabe, ɗan Ladi, ɗan Liti, ɗan Talata, ɗan Laraba, Ɗan Lami ko ɗan Alhamis, ɗan Juma, in mace ce Asabe, Asabe ran Asabar kenan, Ladi, Ithnaini a ce mata Litinin ko Atine, sannan kuma ranar Talata a ce mata Talatuwa, Laraba a ce Balaraba, Alhamis a ce Lami, Juma'a a ce Jummai ko Jummalo ko Jume.
Eh. Mm. Liti. Na'am. Eh. Yes. Eh. Na'am. Na'am. Asibi. Eh. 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 Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
To duk waɗannan muka ce daga abin nan.
Na'am.
Sannan ma akwai masu cirowa daga sunayen watanni, a sa mutum Ramadana ko a sa Rajab.
Eh. Na'am. Sahih.
Kaga akwai mutane ana sa musu haka.
Na'am.
Muka ce to duk waɗannan su ba su. Akwai ma masu cirowa daga sunayen mala'iku.
Mm.
Kaga an sa mutum Jibrilu ko a sa mutum, shine Imam Malik yake ganin wato sa mutum Mika'il ko sa mu Jibrilu wannan makaruhi ne, domin suna ne na mala'iku.
Eh. Mika'il. Mm. Mm. Na'am.
Su ko mala'iku ba su da siffa irin ta mutane, su ba jinsi ne na masu haihuwa ba, ba jinsi ba ne masu cin abinci ko masu shan ruwa ko masu, su ba sa haihuwa, ba sa aure, ba su da sha'awa, kuma ba za a ce mata ba ne, sannan ko ba za a ce maza ne da siffar maza masu haihuwa ko masu siffa irin ta maza ba.
Na'am. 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 Eh. Na'am. Ko ba ce maza ba ne. Eh. Na'am. Na'am.
To kaga wannan an gama da wannan. Sai muka zo kuma kan munayen sunaye.
Na'am.
Munayen sunaye na farko shine abotan mutum zuwa ga wani Allah, sa masa Abdul Shams ko a sa masa Abdul Ka'aba ko Abdul Uzza.
Subhanallah. Mm. Eh.
Za ga waɗannan sunaye duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canza su, saboda gumakan da ake bauta ne a lokacin, sai ake sa mutane sunayensu Abdul Uzza, Abdul Ka'aba, Abdul kaza.
Subhanallah. Na'am. Na'am. Mm.
Sannan muka ce suna na biyu shine wasu rikakkun kafirai da suka shahara da suna, ko da sunan yana da ma'ana mai kyau.
Subhanallah. Eh.
Yanzu kamar Fir'auna, kaga ko da a ce Fir'auna suna ne wanda asalinsa ma'anarsa tana da kyau, amma dai wanda ya shahara da shi kangararre ne.
Inna lillahi. Ma'anar shi. Eh. Ƙwarai da gaske.
Kaga mutum ba zai zo ya sa ma ɗansa Fir'auna ko ya sa masa Hamana ko ya sa masa Ƙaruna ba.
Subhanallah. Ƙaruna, eh.
Sai tunda waɗannan duka sun yi laifi Allah ya halakar da su, ba za a sa mutum ko a sa mutum sunan Shaiɗan ko a sa masa Iblis, Allah ya raya Iblis.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Kaga ba za a ce mutum Iblis ba, balle a ce Allah ya raya shi ko Shaiɗan.
Wai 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 wai. Gaskiya ne.
Duk waɗannan sunayen ba za a sa ba.
Eh. Mm.
Muka ce da kuma sunayen da suke ɗaukan ma'ana wacce take mai wahala, kamar a sa mutum ƙunci ko wahala ko tsanani ko wuta ko ƙuna ko gobara, ka gane, ko rani, duk abin da dai ba mai daɗi ba ne ko tsanani.
Eh. Subhanallah. Eh. Eh. Na'am.
Duk waɗannan sunayen ba za a kauce musu wajen sa mutum suna, don kada tsananin ko tsandaurin ko ranin ko wahala ɗin ko ƙuncin ya bi shi.
Subhanallah. Yabi mai suna. Eh. Subhanallah.
Sawa'un mace ce ko namiji ko gari ne ko ƙabila ce ko yanki ne ko lungu ne ko saƙo ne ko unguwa ce, duk waɗannan an sa mata munanan sunaye zai iya tasiri akan unguwar, zai iya tasiri akan garin ko akan ƙasar da sauransu.
Mm. Na'am. Subhanallah.
Sannan muka ce kuma akwai sunaye waɗanda su kuma na tazkiya ne, wato na ziga ne, irin su Zaharaddin, Saifuddin, Shamsuddin, Najamuddin, Jalaluddin, wane ne din din ɗin muka ce waɗannan sun ce makaruhi ne saboda suna ne da akwai tsarkakewa da yawa, irin su al-mu'tassim billah, al-mu'ayyin lidinillah, al-waye lidinillah, abin nan menene gashi nan.
Eh. Shamsuddin. Mm. Jalaluddin. Eh. Ko yabo. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
So su ma waɗannan malamai suka ce waɗannan na tsarkakewa ne.
Na'am.
To akwai kuma waɗanda aka ga an sa masa Abdul Rasul ko Abdul Hussein ko Abdul Hassan.
Eh. Na'am.
To kaga duk waɗannan abubuwa su ma ba zai kamata a bautar da mutum zuwa ga wani Allah ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ma'ana suna a samo mai kyau.
Na'am.
In ana so a sa daga cikin sunayen Allah Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, Abdulrahman.
Mm.
Akwai kuma wanda ma saboda tsabar wuce gona da iri sunan Allah ma ke makala mutum.
Ya Latif.
Yanzu wani ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce masa abin nan Abul Hakam.
Mm.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce me yasa ake sa maka wannan suna? Sai ya ce ai Alhakam ɗin da ake ce mun, idan mutane sun yi saɓani aka kawo mun ƙara, in na yi hukunci ko yakan ji daɗi ya aminta, saboda haka suka samu wannan suna.
Eh. Eh, yadda, eh, na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai wannan sunan Allah ne.
Na'am.
Lahul hukum huwal hakam wa ilayhi al-hukm wa lahul hukum.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce wanne ne ɗan ka babba? Da ya faɗa sai ya masa alkunya.
Na'am.
Sannan muka ce a babin alkunya shi ma ana iya mutum alkunya. Alkunya takan iya zama daga sunan mutum ko daga aikinsa.
Na'am.
Saboda haka alkunya za ta iya zama a cikin laƙabi, kuma za ta iya zama a cikin kawai mutum a sa masa Abu Abdurrahman, dama yana da Abdurrahman, ko a sa masa Abu Hussein, dama yana da Hussein.
Mm. Na'am. Abdurrahman, na'am. Na'am.
Shi yasa muka ce in ka kalli al'adu na Larabawa waɗanda ta hannunsu addini ya zo mana, suna da irin sa sunaye uku.
Na'am.
Da wuya ga mutum da suna ɗaya, za a gan shi da suna uku.
Na'am.
Akwai alkunya, akwai isim, akwai laƙab.
Akwai laƙab, na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗauka zaka ga Muhammad, Ahmad sunansa, Mahi, Hashir da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma zaka ga a cikin alkunyarsa ana ce masa Abul Qasim, babban ɗansa.
Abul Qasim. Na'am.
Sannan kuma laƙabinsa Rasulullah, Nabiyullah, Khalilullah, ga sunan dubu ne wanda Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce in za a tantance laƙabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda duk na yabo ne za su kai 1000.
Na'am. Na'am. Allahumma salli wa sallam. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan kenan. Hakan ka ɗauki Sayyidina Abubakar, sunansa Abdullahi, amma ana masa alkunya da Abubakar, ba ɗa gare shi Bakar ɗin ba.
Bakar. Na'am.
Bakaru a wajen Larabawa shine ingarman raƙumi ƙosashe.
Eh. Na'am.
To akan gaya wa mutum wannan dai idan yana da kyauta, yana da alheri, ko ya zama shine ɗan farko a wajen, ana cewa bikir abihi, wato babban ɗa a wajen mahaifinsa.
Mm. Na'am. Eh. Na'am.
Akan zama, ko kuma ya zama yana ɗaukan nauyin jama'a, sai a ce masa baban babban raƙumi.
Eh. Na'am.
Ma'ana yana ɗaukan nauyin jama'a, duk wata matsala aka kawo masa zai ɗauka, zai shanye.
Zai ɗauke. Na'am.
To wannan kaga irin su Abu Hafsin, Hafsin asali sunan zaki ne.
Na'am.
Kaga ba Umar ya haifi ɗa mai suna Hafsin ba ne.
Na'am.
Yana dai da ɗaya mai suna Hafsa.
Hafsa. Na'am.
Hafsin ɗin laƙabi ne shi ma na kamar Abu Turab da aka sa Sayyidina Ali, ba Turab ɗin ya haifa ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
A'a, sau Abu Turab wato shi ma a masallaci ne je kwanta a ƙasa, shine ya kura Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai masa yana cewa qum ya Aba Turab.
Mm. Sai rubuta. Na'am.
To kaga wannan shi ma.
Mm.
Haka nan Zunnurai kaga laƙabi ne.
Na'am.
Abu Abdullah kaga alkunya ne.
Kulle. Na'am.
Usman suna ne wanda Usman yana nufin jini asalinsa, kan cewa Usman sai a masa ziyadan alif wa nun.
Mm. Na'am. Na'am.
To duk waɗannan sunaye guda uku laƙabi muka ce, kuma mutane sukan sa wa mutum laƙabi ko shi ya sa wa kansa.
Na'am.
Sannan laƙabi akwai na yabo, akwai na zargi.
Na'am.
So an sa mutum laƙabi dole ya duba ya ga wani irin laƙabi ne.
Na'am.
Tunda Allah ya ce bi isa lismul fusuqu ba'da iman wala tanabazu bil alqab.
بعد الإيمان. نعم. Na'am.
Kada a dinga irin sa wa mutum laƙabi wanda yake akwai zargi ko zagi ko ɓatanci a ciki. Kuma Allah ya ce waɗanda aka sa a zamanin jahiliya ma a soke su.
Eh. Subhanallah.
Kuma mu za ga duk muna yara kowane akwai laƙabin da wani saboda a wajen ƙwallo ko a makaranta za ka ga da malami da ɗalibi ko yana da laƙabinsa.
Mm. Gaskiya ne.
In dai malami zai shigo aji da irin siffarsa ko kamanninsa ko darasinsa, ɗalibai za su tsago masa laƙabi sai ka ga ya bi shi.
Eh. Gaskiya ne.
Haka nan ɗalibi yadda ya taso abin da yake so ko ya fi shahara ko ya fi gogewa, za ga ɗalibai sun sa masa wannan. Wani za ka ga yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan kokawa, sai a nemo sunan wani ɗan kokawa a samar.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Samun gaskiya.
Wani yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan bal, sai ga an nemo sunan ɗan bal an laƙaba masa.
Eh. Na'am.
Wani yana yarintarsa ya fi karkata zuwa ga 'yan rawa, sai ga a cikin rawa ko a Indiya ko a fina-finan China yake kallo, sai ga an sa masa Jansi ko Chansi ko Bruce Lee ko waye da sauransu.
Mm.
Wani zaka ga a Indiya ya fi kallo ko ya fi shahara, sai ga yara sun nemo sunan wani actor a Indiya sun sa masa Amitabh Bachchan ko Dharmendra ko waye.
Na'am. Eh.
To duk kaga waɗannan suna yarinta ne, in aka girma duk sai a yi watsi da su, na wasu ba ma musulmi ba ne.
Eh. Na'am. Watsa. Na'am.
To irin waɗannan suna da laƙabi da alkunya, mu zaka ga a yankinmu nan alkunya bata shahara.
Mm.
Yanzu ne ma zaka ga da ake zuwa ƙasashen Larabawa, kun je Sudan, wasu je Misira, wasu je Saudiya, kun ga yadda Larabawa suke yin alkunya.
Eh. Na'am.
Wani a can ya haifi 'ya'ya sai ga shi ma ya ɗauko alkunyar. To yanzu ne zaka ga matasa da suka fita waje karatu, su ne zaka suna dawowa suna sa kansu Abu Abdulrahman, Abu Abdullahi.
Na'am. Na'am.
Wani ma bai haihu ba ko aure bai ba zai ga an ce masa wai Abu Mus'ab, ko ina samu Mus'ab ɗin Allahu alamu.
Eh. Ya samu bai ci masa ko
To kaga ana iya sa mutum alkunya ko bai haihu ba.
tun ka. Na'am.
Yanzu kamar yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Kulthum, kaga sunanta ne.
Na'am. Na'am.
Da aka bincika sunanta ba a samu ba, wannan Ummu Kulthum din shine asalin suna.
Na'am.
So suna zai iya zama sunan mutum asali ma an sa shi ne tare da alkunya.
Na'am.
So mutum yana iya alkunya ko ba shi da ɗa, ya sa ma kansa Abu wane ko Abu Abul Khair. Wani kuma daga aikinsa ne sai a ce Abul Khair, kamar Ummul Khair.
Na'am.
Ummu din alkhair din wato abin da take aikata ne.
Na'am.
To sai a sa mata ko da bata haifi mai suna wannan ba, sai a ce baban alheri.
Na'am. Na'am.
To duk waɗannan sai an yi la'akari da su wajen laƙana wa mutum suna ya zama suna mai ma'ana.
Mm.
In ba a san ma'anar suna ba, a tuntuɓi malamai.
Kyau.
Yanzu kamar alarammomi da gardawa, iyayenmu masu karatun Alkur'ani, za ga su ma daga irin tilawarsu suke ciro sunayen yara.
Na'am. Eh.
Yanzu misali akwai Lantana.
Na'am.
In ka tambayi akarama kalla Lantana, ce kan izu ne. Lantana lubiyar hatta tun fi ma ta so da haka sai ga an sa yarinya Lantana.
To me ma'anar shi? To me ma'anar shi ba sani ba. Subhanallah.
Ko Awalam Yara, shi ma kan izu ne, izu na 11. Kaga to sai a sa mutum Awalam Yara.
Mm. Gaskiya ne.
Wata ran sai kaga an sa wa mace Nadiya, fale da unadiya sanada uzzabaniya, ko Maradiya, radiyatun maradiya, radiya maradiya.
Subhanallah. Mm. Mm.
Ka gani, ya ayyatuhan nafsul mutma irji'i ila rabbiki radiyatan maradiya.
Eh. Radiyatan mardiya.
To sai a ciro sunaye radiyatan maradiya.
Na'am.
Ko Izawaka, ko wata yarinya sunanta Izawaka.
Eh. Na'am.
Shi ma kan izu ne. So duk inda aka ga kan izu ko kan sura, ka gani Ar-Rahman, abin Abdurrahman ne kan izu, to shi ba za a sa Ar-Rahman ba.
So eh. Mm. Eh.
Ana amma suna sa Rahman, suna sa Rahman.
Na'am.
To kaga Abdurrahman, sai a sa mutum izawaka kan sura ne, ko awalam yara, ko lantana, ko izawaka, ko makamantansu.
Na'am. Gaskiya ne.
To duk waɗannan su ma ma'anonin za a duba.
Na'am.
Idan ma'anar da aka ciro yanzu ka mal'una, wani ya sa yarsa mal'una, kaga aka ce ya canza.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Shajaratan mal'una ya gani a cikin suratul Isra, kawai ya ɗauko mal'una.
La ilaha illallah.
To kaga wannan ba a yarda da wannan sunan ba.
Inna lillahi.
Ko kuma irin su hawiya, ka gani hawiya, kaga daga sunan wuta ne, fa ummuhu hawiya.
Gaskiya ne. Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga mutum ya sa hawiya, duk da Alƙur'ani ya ɗauko, ba za a ce ya ci gaba da kiran yarsa hawiya ba.
Mm. Mm. Na'am.
To duk waɗannan irin su Kan'ana, duk da bai zo Alƙur'ani ba, amma ana cewa shine ɗan Annabi Nuhu da ya kangare.
Eh. Na'am.
To duk waɗannan sunayen wanda ya kangara ko ya zama yayi wani abin da bai kamata ba, bai kamata a tsago suna ko a ɗauko sunansa a sa wa 'ya'ya ko zuriya ba.
Mm. Na'am.
Ko kamfani mutum zai yi, ko Facebook za ka buɗe, shi ma yana da tasiri ka nemo suna mai kyau.
Eh. Mm. Daidai da ya dace. Na'am.
Lokacin da muka yi lacca akan ladabin shiga Facebook, mun kawo cewa hatta sunan fejin da za ka sa ko sunan da za ka sa wa fejin ka ya zama ka ɗauko suna mai ma'ana.
Eh. Mm. Eh.
Tun daga nan za a san hankalin mutum ya sa suna mai ma'ana.
Na'am. Mm.
In zai sa hoto ko ya sa logo, nan ma ya sa mai ma'ana.
Mm. Hoto mai ma'ana ba.
Eh, saboda wannan duk zai bi fejin nasa da sauransu.
Malam, za mu ɗan je hutar lokaci mu dawo sai mu ɗora insha Allah.
Na'am.
Masu kallon mu, kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutar lokaci mu dawo. Ku kasance lafiya.